Ango wanda Allah ya sa yau ya cika wato umarni na Ƙur'ani, kamar yadda Ƙur'ani ke cewa fankihu ma taba lakum, sai Ƙur'ani ya ce masna, har aka ce wasu kafin a ce wa in khiftum an ta'dulu fawahidatan. To duk dai wannan da yake ni ba malami ba ne, ku kun sani. Ina tare da Alhaji Honorable Umar, wanda yau cikin ikon Allah ya zama angon Safnat da Maryam. Haji Umar, a farko ma dai tukun, ya kake ji yau a ranka?
Gaskiya tsakani da Allah, ji nake kaman aljanna aka bani. Saboda tsakani da Allah na gode ma Allah wanda Allah ya sa aure biyun nan ba faɗa ba matsala, bakinsu duka ya zama ɗaya. Saboda mutane da yawa suna zata kamar za a samu matsala daga wurin magana ko daga wurin abin nan tare da su. To Allah ya sa suna nasu, Allah na nasu, Allah na nashi. So na gode ma Allah.
A iya cewa wannan daman wani burinka ne a ranka, ko dai abin ya zo ne bagatatan?
Eh, tun ina yaron shekara 10 na tashi a gida wanda na tashi na gan babana yana da mata huɗu. So na gan yadda suka yi zama, ni karan kaina na kundara shi a rai da abin samu nema da uku na yi ko huɗu na yara na ɗaya.
Na'am. Kuma ka faɗi a farko baka da wani ƙalubale da ka fuskanta yayin neman wannan aure guda biyu, duk sun yadda, ko daga familin ka ko daga su, ba wanda ya yi ma turjiya?
Eh, daga family ɗina ba wanda ya yi magana. Abun ya ba su mamaki saboda ko babana wanda ya haife ni bai taɓa aure biyu a lokaci ɗaya ba. Shi ga shi nan Allah ya sa ni na yi. So ba su faɗi komai ba. The most important thing shine Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya.
Na'am, to menene saƙonka ga gwagware, musamman waɗanda ke da halin yin ɗaya ma sun kasa, ga shi yau kai kayi biyu?
To, Malam Daza, ni bari in fara daga gare ka. Kai karan kanka ya kamata ka kara ma matanka kishiya. Tsakanin kowa da Allah, ta yi haƙuri fa. Haka manzon Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ke auren mata ɗaya ba mata ba, ba aure yake ba. Ya kamata ka cika sunnan manzon Allah. Shi Malam Usman, Usman Balarabe, ya kamata a gaya mai shi karan kanshi ya ƙara aure. Saboda zaman shi da mata ɗaya ba zama ba ne.
Na'am. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin summa.